الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجير ذي القرب والجير الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الله سبحانه وتعالى يتي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mu'minai umarni da bautansa, wa abudullaha. Ibada kala biyu ne, amma a nan ana nufin ibada da ma'ananta al-ma'anar khas. Misali, akwai ibadan da ba wanda yake yi sai mai tsoron Allah, sai mumini. Amma akwai ibadan da kowa da kowa yana yi. Misali, zaka sami mutum yana yin ta wannan ibadan amma ba mu'mini ba ne. Mutum zai iya yana gaskiya, mutum zai iya yana raya ƙasa yana noma, mutum zai iya yana wato taimakon mabukaci, amma bai imani da Allah ba. Wannan nau'in ibada ne in an yi shi da nufin imani da Allah, kamar yadda muka yi bayani a wajen kasuwanci ko kasuwanci da nufin kasuwanci da kasuwanci da nufin ibada ga Allah. To amma akwai ibada wanda take ba a yin ta sai ga mai imani da Allah kaɗai. Ba wanda yake sallah sai wanda ya imani da Allah, ba wanda yake azumi sai wanda ya imani da Allah. To yawancin aka ambaci ibada ana nufin irin waɗannan nau'o'in ibada, ko da yake akan ambaci ibada kuma yana nufin wancan ibada. Yana daga cikin girmamawan Allah subhanahu wataala ga mu'minai su da sigan su yi masu umarni. Amma banu Isra'ila Allah subhanahu wataala ya yi masu ne da sigan kada su ƙi. Don haka yana nuna cewa banu Isra'ila sun bijire wa Allah, ko wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, ko la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Kaga wa idza akhadha Allah, wa idza akhadna ne, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il. Kaga wato ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya gaya wa banu Isra'ila. Wannan yana nufin cewa sun bauta wa wani Allah, ko wanda yake dai mun sani kisan Samiri da Ijil. Amma mu'minai sai Allah subhanahu wataala ya gaya musu su bauta wa Allah subhanahu wataala, kada su hada shi da wani cikin bauta. Shirka babu zalunci irin shirka. Dan a karrabar wa mutum da ma'anan zaluncin da ke cikin shirka, gwamnatoci, hukumomi, laifin da ba su yafewa suka fi ɗaukan shi mafi girman laifi shine ƙoƙarin yi wa hukuma juyin mulki. Ko ba a yafe wannan laifin, kai ƙoƙarin yi wa gwamnati juyin mulki. To shirka, walillahi al-mathalul ala, ƙoƙarin yi wa Allah juyin mulki ne a cikin mamlakansa, abin da yake na Allah ka ce ba nashi ba. Saboda haka babu laifi irin shi, babu wani saban Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, kamar yadda za mu gani a gaba ko, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Ba Allah subhanahu wataala baya yafe shirka, domin shirka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa ye ƙoƙarin kirkirar wa Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce shi. Babu wani laifi wanda ya kai wannan a wajen Allah subhanahu wataala. Shi za ga manzanni kullum wasiyansu ga al'ummansu na farko, kuma shi abubuwa da yawa zaka ga ana yi bi tadarruj ko, kamar yadda muka gani a hukuncin hana shan giya, kamar yadda muka gani a hukunce hukunce da dama, sallah kanta ta zo bi tadarruj ne. Da farko an fara yin ta kawai nafila raka'a biyu haka, daga baya aka zo aka fardanta ta lokuta biyar. Azumi ya zo bi tadarruj ne, da Tasu'a da Ashura, haka dai komai bi tadarruj, banda hana shirka. Hana shirka wannan Guda ɗaya ne, la ilaha illallah, wanda yake shine kalman shiga musulunci ko ba maganan tadarruj a ciki, ba maganan farawa a hankali. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai kira waɗanda ba su imani ba zuwa imani da Allah, kira ne gaba ɗaya, wanda kuma kamar yadda ce shine wasiyan dukkan annabawa a guje ma shirka. Inna shirka la zulmun azim ko. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kaga ya jera abubuwa da yawa, amma farkon abin da ya fara gaya masa shine kada ya shirka da Allah. Wa sainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur wa la tusayyir khaddaka lin nasi wa la tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al aswati la sautul hamir. Duka ga suna, amma farkon abin da ya fara masa da shi la tushrik billah, la tushrik billah, babu musawama a cikin wannan. Sannan kada mu fahimci cewa in an ce kada a yi shirka da Allah, shirka da Allah ya tsaya kawai a cikin mutum ya ɗauki gunki ya sa a gabansa yana bauta masa. Shirka ga Allah shine itiqadin wani Allah yana da iko a cikin abin da ba mai iko da shi sai Allah. Shirka da Allah akwai abubuwan da shirka ne bayyananne. Tsafi, mutum ya je ɗauki yana neman taimakon wani aljani akan wata buƙata ko wani Allah akan wata buƙata, wannan shirka ne bayyananne. Akwai shirkan da yake shirka ne yana bukatan tawili, shirka ne khafi. To duka dai matakai ne, malamai suna cewa shirka kala uku ne. Akwai shirka cikin uluhiyya, shine a hada Allah da wani cikin bauta, wannan baya da tawili. Ko mutum ya hada Allah da wani Allah cikin bauta, baya da tawili. Akwai shirka fil a'mal, ko mutum ya riƙa tunanin cewa akwai wani wanda yake da ikon yin wani aiki ba Allah ba, wannan ma shirka ne, amma shirka ne mu'awwal. Ko shirka ne mu'awwal, irin shirkan qadariyya, kaga ba za a ce musu mushrikai ba, suna tunanin cewa su suke da iko akan aikin su, ba Allah ne yake kaddara musu su yi abin da ayyukan da suke aikatawa ba. Wannan shirka ne, amma dai bai fitar daga musulunci ba, ba shirka ne wanda yake za a yi masa tawili. Sannan kuma akwai shirka cikin ibada, shine ake ce ma shirkul khafi, ko shine riya. Mutum yana ibada don mutane su ce yana yi, shi ma nau'in shirka ne, shine ashirkul khafi. Ka riƙa ibada, malamai suka ce ko da kuwa gwargwadon jiran mamu, kaji wani yana shigowa masallaci kana limanci, ka yi ruku'u ka tsaya jiransa sai ya yi ruku'u sannan ka yi, shi ma shirkul khafi ne. To haka dai Allah subhanahu wata'ala ya hana shirka, kuma babu wani abu wanda bawa zai sari haɗa da Allah subhanahu wata'ala da shi yana mai aikatawa face sai ana masa fatan yuyuwan gafaran Allah, banda shirka da Allah, banda hada Allah subhanahu wata'ala da wani a cikin bauta. Dan haka Allah yake gaya mana wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah subhanahu wata'ala da kowane abu a cikin ibada. Domin watan babu a fitran dan adam ma, fitran dan adam ma ya kamata ya gane masa cewa Allah ba zai yi a hada shi da wani ba ko? Yana Allah yana gaya mana daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyani mathala alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Ko hal yastawiyani mathala, ya za a yi a ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Ya za a yi a ce wannan halittan kai ɗin nan akwai wani mai musharaka da Allah cikin halittanka? Ba zai yi ba. Ko gida ɗaya ba a shugaba biyu, ba za a sami shugabanci ba. Ko gari ba a shugaba biyu, ko tsarin rayuwa, ko mota ce idan aka ce ga mutum biyu suna driving, ga stiyari a dama ga stiyari a hagu, ba inda za a ko da a raba ma wani ya riƙe stiyari wani ya riƙe taka burki yana sa giya, ba inda za a. Dole sai guda ɗaya shine yake da iko a cikin tasrifi. To haka kuma cikin tasrifin kaunu. Don haka Allah subhanahu wataala baya son a haɗa shi da wani cikin bayinsa a cikin bauta masa. Wa bil walidaini ihsana, kuma a zama masu kyautatawa ga iyaye. Mun yi bayani a baya akan me kyautatawa ga iyaye ke nufi. Kyautatawa ga iyaye Yana nufin a yi masu fiye da wajibi. Da kaji ihsan, ana nufin ka yi fiye da wajibi, kar ka tsaya a wajen wajibi. Menene wajibinka? Kai masu duk abin da ya wajaba na haƙoƙi, to ka ƙara akan wajibi. Allah ya gaya mana ma'anan ihsan ko a cikin suratul Zariyat ko, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Menene muhsinin? Sai ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Shine muhsinin. Kaga a ka'ida mutum ba laifi yayi baccinsa da daddare in yayi wajibi, yayi farillansa, yayi sallah ko. To amma shi muhsinu shine wanda qalilan min al-layli ma yahja'u, kaɗan yake bacci da daddare, yana ƙarar da daren cikin ibada ga Allah. Wa bil ashar, lokacin suhur, lokacin ƙarshen dare, sulusul lailil akhir, hum yastaghfirun, suna nan tsaye bayan sun ƙarar da dare suna ibada. Kaji mazaje ko kaji bayan Allah na gari, bayan sun ƙarar da dare suna ibada, maimakon da asuba ta yi su fara jin yau mun yi ƙoƙari, a'a, sai su koma istighfari zuwa ga Allah, neman gafaran Allah abin da ya shiga cikin ibadan nasu ɗin nan na dakhal, na bashariya, na insaniya, na riya, na gajiyawa, Allah ka yafe. Ba wai magana suke yi na su sun yi ba Allah wani abu ba, a'a, nema suke yi Allah ya yafe masu gajiyawansu cikin wannan ibada. Wa fi amwalihim haqqun. Kaga Allah subhanahu wataala asali a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ga mana laysa fil mali haqqun siwa zakat, babu wani haƙƙi a cikin dukiya bayan zakka. Idan mutum ya fitar da zakka, shikenan ya sauke haƙƙin dukiyansa, yayi duk abin da ya so in bai aikata haramun ba da wannan dukiya. Amma sai Allah ya ce su musinuna wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, su a cikin dukiyansu akwai kaso rabo ne na mai tambaya da wanda bai tambaya ba. Wato dukiyansu bayan sun ba da zakka kuma har yanzu suna ciyar da shi, ba suna ciyarwa ne akan suna kyautatawa ba, a'a, suna ciyarwa ne akan suna jin cewa ba nasu su kadai ba ne, nasu ne su da waɗannan miskinan. Kaga duka dai wannan me yake nuna mana? Ƙari akan wajibi. To shi ihsani shi Allah yake nema ga iyaye. Shi yasa muka faɗa a ba, ko da ba su suke daidai ba, ko da ka fi su gaskiya, to wajibinka ne kai musu biyayya. Ko da ka fi su gaskiya, suka ce kaza kaza kaza, matukan abin da suka kira ka zuwa gare shi ba saban Allah ba ne. In ma sun kira ka zuwa saban Allah, to Allah ya ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. In ma sun kira ka zuwa saban Allah, an ji karka yi, amma kuma kar ka bijire musu, ka ki aikata saban Allah, amma duk da haka dai ka kyautata musu. Ko wa in jahadaka ala an tushrika, kaga shirk din da muka yi magana ɗazu, shi Allah ya ce inda za su jaka ce sai ka yi wannan shirkan, to fala tuti'huma, kar ka yi musu biyayya cikin shirka, amma wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, amma duk da haka ka abuce su da kyautatawa. Da haka iyaye ko da ba musulmi ba ne suna da wannan haƙƙin na kyautatawa akan ɗa, wajibi ne ya kyautata musu ko da suna kan saɓan Allah. Wannan haƙƙin nasu na kyautatawa, daga cikin haƙƙinsu na kyautatawa idan suna kan saɓan Allah shine ya ta musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya sa su akan as-siratul mustaqim, sannan kuma ya ci gaba da kyautata musu. Kila shi yasa Allah subhanahu wataala ya hada Annabi Ibrahim alaihi salam da baffa Azara, domin ya nuna mana yaya ake mu'amala da iyaye wanda ba musulmi ba. Dan haka dai wajibi ne kyautatawa. Ana malamai suna yawan faɗa mana ko kaga Abu Lahab baffa ne, ba mahaifi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk Alqur'ani idan mutum yayi wani abu sai kaji Allah subhanahu wataala yana faɗin manzon Allah, qul ya ayyuhal kafirun, qul kaza, qul kaza. Amma da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya munanta wa manzon Allah, ya faɗi magana mara kyau a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bai bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki ba, saboda baffan manzon Allah ne, sai Allah ya yi da kansa, sai yana tabbat ya da abi lahabin watab, saboda baffa ne shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka dai a iyaye dole ne a kyautata masu. Kyautatawa kuma a kamar yadda muka sani, a biyayya gare su idan sun yi umarni, a jin kansu, addu'a gare su, yin masu abubuwan da yake ba za ka iya ba, abubuwan da suka yi maka kai lokacin da kake buƙatuwa zuwa gare su. Wabil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Haka makusanta, mazumunta dangi, A zama ana masu kyautatawa zuwa ga dangi. Ko duka mun san hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira ko, lamma faraga Allahu min al-khalqi qamat ar-rahim wa akhadhat, ko qama ar-rahim wa akhadha, amma qamat ar-rahim ne dai, wa akhadhat bi haqqi ar-rahman. Qala ma qalat hadha maqamu al-a'id bika min al-qati'a. Qala ama yurdiki an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Qalat bala ya rab, ko bala. Qala fadhaki. A hadisin dai ga yana da tsawo, malamai ba su cika son fassara harufan shi ba saboda iskalin da ke cikin fassara, amma inda mutane suna zurfafa tunani bai kamata ma a sami iskalin ba, domin rahimu ne aka ce zumunci, aka ce aka zabbi haƙƙin rahman. Haƙƙu shine kaman a ce irin haɓan wando ɗin nan misali, kaman wajen belt haka misali. To ai rahimu ce aka ce. Rahimu tana da hannu ne da take kama wani waje, zumunci fa ake magana. Saboda haka da ji ka san wani abu ne a wani duniya, a wani watan lugha ba irin lugha ta ni da kai ba, ko balle ma a kawo maganan wani tabbatarwa ko nafiyi ko menene, magana ce a wata lugha daban. Saboda ai rahimu aka ce ta yi, da kila wani mutum ne ma aka ce a khaza bi haqqir rahman sai ya zama da iskali, amma rahimu ake magana. Saboda haka dai wannan yana nuna mana girman rahim, yana nuna mana girman zumunci da shi ma wajabcin a kula da shi, kuma duka kulawa a babin ihsani. Idan aka ce babin ihsani ba babin mukayasa ba ne, wata ita mu'amala kala biyu ne, akwai mu'amala ta mukayasa, akwai mu'amala ta mukarama. Mu'amala ta mukayasa shine ina da ₦100, ina son in sai bread, ya zan yi in sami mafi girman bread da mafi kankantan kuɗi? Shi kuma mai bread ya zai iya samun riba mafi yawa daga hannuna da bread ɗin shi ƙarami? Ko kowa yana ƙoƙarin ya zai amfana mafi yawa da mai bayarwa da mai karɓa. Wannan mukayasa ake ce mashi. To akwai mu'amalan da mu'amalan ka da mazumuntanka ba akan wannan take ginuwa ba, dan haka ba tana gina akan ni bai kyautata mun dan haka ni ma ba zan kyautata masa ba, ko a'a babansa yayi mun kaza dan haka ni ma yanzu ba ruwana da shi ba zan yi ba. Ba akan haka ihsani Allah ya ce ka gina akai. Shi kuma ihsani shine ka yi dan Allah, ko kamar yadda Allah yake ga mana idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kai dan Allah, sawa'un ya kyautata, ya munanta, ya yi maka, bai maka ba, kai dai kai mashi don Allah ya ce kai masa. Da haka mu'amalanka da mazumuntanka kar ya ginu akan cewa baya zuwa gaishe ni, ni ma ba zan je gaishe shi ba, ko baya sada zumunci na, ni ma ba zan sada zumuncinsa ba. Wannan mukayasa ce, ba ta cikin abin da ake magana a cikin babin ihsani. Wal yatama, marayu su ma a kyautata musu. Ya ishe mu, ya ishe mu mu kasa sukuni sai kowanmu ya ɗauki maraya ya kyautata masa, ya riƙe maraya. Ba wai maganan kyautatawa ba kawai. Idan maraya yana tare da mahaifiyansa, to ba dole sai ka raba shi da mahaifiyarsa ba, in zaka iya ɗaukansa kaman ɗanka yana hannun mahaifiyarsa. Idan ya rasa mahaifiya, ka ɗauke shi ka saka shi cikin iyalinka, kai mu'amala da shi kaman yadda kake yi ma naka 'ya'yan. Sakamakon wannan fa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka zama tare da shi. To me sahabbai suke so a duniya, ko me mu'mini yake so a duniya kamar tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu. Ba abin da mu'mini yake so kamar tarayya, kamar ya zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga maka abin da zaka yi. Ko ana wa kafilul yatimi ka hataini fil jannati wa ashara bi usbu'aihi as-sabbahati wal wusta. Ko ka hataini, watan suna nan tare da shi da mai wanda ya riƙe maraya. Da haka ko wannan ya isa ya sa kada mu sukuni, sai kowannen mu ya ga ya ɗauki maraya ya riƙe idan yana son tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe kiyama. Wal masakin, haka miskinai, mabukata, almajirai, a su ma a taimaka masu, a kyautata masu, ba a taimaka masu ba. Akwai banci tsakanin taimakawa da kyautatawa ko? Ga can mun dai karanta hadisin al-ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, shine ihsan, wato ƙari akan wajibi kullum. In zaka kyautata kaman hadisin Nana Fatima ko, Allah ya kara mata aminci, da aka zo aka same ta sami dirhaminta tana ta wanke shi, tana gyara shi, tana sa mashi turare. Aka ce lafiya, ta ce za ta sa a hannu mafi girma ne, za ta baiwa Allah ne, saboda haka take ta tattalin shi, tana gyara shi, tana kyautata shi, so ta san za ta baiwa Allah subhanahu wataala ne. Don haka a mabukata a kyautata musu. Daga cikin kyautata musu, kar ka bari sai sun zubar da mutuncinsu sun taso sun zo sun same ka dan ka ba su. Kar ka bari a kai haka, ka ba su, ka yi ƙoƙarin kaiwa zuwa gare su kafin su cire kunya su zo su tambaye ka. Sannan daga cikin kyautatawa, kar ka tallata su lokacin da za ka ba su. Ka iya ƙoƙari ka babu laifi idan kai abin koyi ne cikin al'umma, ka bayar a bayyane don wani ya koyi da bayarwa. Amma shi wanda za a ba, ba kyautatawa ne gare shi shi kuma a tallata abin da aka ba shi ba. Yana da cikin kyautatawa a asirta lokacin da za a bashi. To haka dai ya zama ana kyautatawa ga masaki. Wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi. Al jari dhil qurba shine makwabci makusanci. Al jari junubi shine makwabci na nesa. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da aljari dhil qurba shine musulmi, makwabci musulmi. Wal jari junubi shine makwabci ba yahude ko ba nasari. Muhimmi dai dukkan makwabci, hadisan duk da suka zo suka yi umarni da kyautatawa makwabci ba su yi magana akan addinin wannan makwabcin ba. Ko wallahi ba zai imani ba makwabcin da makwabtansa ba su amincewa cutarwansa. Ko wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama ya kyautata wa makwabtansa. Duka magana ce ta makwabci kawai, sawa'un wannan makwabcin musulmi ne, sawa'un makwabcin bayahude ne ko ba maguje ne, ko menene wannan makwabcin, matukan makwabci ne, yana da wannan haƙƙin na kyautatawa a kanka. Wal jari dhil qurba wal jari junbi was sahibi bil janbi. Haka kuma a nan a sahibi bil janbi malamai sun masu fassara kala biyu. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma ya fassara as-sahibi bil janbi da abokin tafiya, rafiqus safar. Watan ana cikin tafiya, abokinka idan kuna tafiya, mutum da kuke tafiya tare da shi, to shine as-sahibu bil janbi. Sawa'un a cikin mota ne kuke tafiya, ko a jirgi ne, ko a ƙasa ne, ko a menene dai kuna tafiya tare, to as-sahibu bil janbi ne. Sayyidina Ali da Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara musu yarda, da wasu daga cikin sahabbai sun fassara as-sahibu bil janbi da iyalin mutum, matarsa idan namiji ne, ko mijinta idan mace ce, shine as-sahibu bil janbi. Ko yaya dai yana nufin wanda wani abu za mu iya karawa da abokin aiki, ko abokin aiki as-sahibu bil janbi ne. Kuna aiki tare ofishi ɗaya, kuna aiki waje ɗaya, maimakon ya zama kullun ƙoƙari kake ka ga laifinsa, ka ɓata shi, ko ka cutar da shi, ko ka kai karansa, ka ja masa dai abin da zai zama cutuwa, to shi ma yana da haƙƙin ihsani daga wajenka a cikin kyautatawa ga sahibi bil janbi. Wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Haka mutumin da yake ibn sabil, matafiyi, shi ma yana buƙatan kyautatawa, a kyautata masa, saboda duk mutumin da yake bar gida to babu shakka yana cikin buƙatuwa zuwa ga wani abu. Wa ma malakat aymanukum, da wanda hannayenku suka mallaka, watan bayinku. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wa ta'ala baya son wanda yake taƙama da alfahari. Wata nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan saboda ya dace da umarni da ihsani din can. Kada dan ka kyautata wa, dan ayan tana magana ihsani ne ko? Wa abudullahi wa la tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsanan. Aka ci gaba da kawo sauran wa bidil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. To kada ka ɗauka dan ka kyautata ma wannan kai kana saman su ne, kai ka isa, ko kai wani a gaban su kake. To sai Allah ya ga maka kar ka ba su kana mai girman kai, ka ba su kana mai kankan da kai, domin Allah kake baiwa lokacin da kake ba su. Kuma ka gode wa Allah da ya datar da kai. A shehinmu yana mana karatu kwana kamar sati ɗaya da ya wuce, yana fassara ayoyi, ina jin ayoyin lissa'il wal mahrum ɗin, yake cewa so da yawa zaka sami mutum a bashariyan mu na ɗan adam, idan aka zo aka tambaye mu muna damuwa, amma a haƙiƙa in bawa ya san Allah, idan wanda ya zo ya tambaye ka kafin ka bashi ma ya kamata ka gode masa.
Wanda ya zo ya tambaye ka kan ka bashi ma ya kamata ka gode masa. Don mene? Domin wai ya zo yana ce maka ne, ba ni in kai maka aljanna, ba ni in riƙe maka ka ba karɓa a lahira, ba ni in taimake ka. Dan saboda haka a hakika kana ganin ka taimake shi, a zahiri kana ganin ka taimake shi, amma a hakika shi ne ya taimake ka, domin shi ne ya ɗaukan maka kayanka zuwa wajen Allah, kuma ya zo har gida don ya taimake ka ya kai maka wajen Allah subhanahu wata'ala. Ko ina yawan ba da kissan bawan Allah da wata rana wani mutum ya zo wajensa neman taimako, ko ya kwankwasa ya sallama, ya fito ya gan shi ya gaya masa bukatansa, ya shiga ya fito yana kuka ya kawo masa. Ya ce, ah, lafiya ranka ya daɗe, in baka da shi ko kana damuwa ne ka bar shi, ai ban ce dole ba. Ya ce, a'a, ba ina kuka ne domin ka zo ka tambaye ni ko zan baka ba, ina kuka ne domin na kasa gane ya kamata in baka har sai da na bari ka zo da kanka, sannan na ɗauka na baka. Saboda haka wanda ya tambaya, jiya mun yi magana akan masu tambaya, wannan su masu tambayan ne addini yake hana su su tambaya, amma kai da aka riga aka tambaya baka da manduwa, in kana shi sai ka bayar, ka kokarta ka bayar, domin taimakon ka yayi wanda ya tambaye ka. Kuma malamai suna cewa ka baiwa wanda ya zo maka tambaya ko ya zo akan doki, domin ka yi kuskure cikin bayarwa ya fi lada akan ka yi daidai cikin hanawa. Idan ka yi kuskure cikin bayarwa, sunan shi dai ka ba da, amma kuskure ba wanda ya dace ka ba ba ka ba. Amma in kai daidai cikin hanawa, sunan shi kai ka hana, baka da ladan komai a ciki. Allah ya ganar da mu. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Alladhina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. Su wane ne waɗannan muhtalan fakhuran wanda Allah baya son su? Yace su ne waɗanda suke rowa kuma suke wa mutane umarni da rowa. Su ga su su ba su bayar ba, kuma ba su bar mai bayarwa ya bayar ba. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, kuma suke ɓoye abin da Allah ya ba su ya ilmantar da su, ko daga littafi na sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a'a daga littafi na ilimin shari'a, ko a'a na dukiya da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya musu. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, lallai mun tanadar wa kafirai azaba mai wulakantarwa mai kaskantarwa. Anan wannan ayan malamai da yawa sun tafi akan ta sauka ne akan munafukai na Madina, wanda lokacin da mutanen Madina suka zo, muhajirun suka zo hijira daga Makka zuwa Madina, to sai suka riƙa hana a taimaki muhajirun, kar ku ba su komai, ku ƙyale su. Ko humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Suna kada ku ciyar da su, kada ku ba su komai daga dukiyan Allah, ku bar su har sai sun bar manzan Allah, aliyazu billahi, wai ana threatening din su da kuɗi. Ku bar su, kar ku ba su aiki sai sun bar abin da suke kai, kar ku ba su zakka, kar ku ba su dukiya sai sun bar abin da suke kai, sun ƙyale manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu'adalar da ba su gane ba, abin da ba su fahimta ba su masu wannan magana shine, mutanen nan fa da suka zo daga Makka, dukiyar nasu na kansu suka bari suka gudo wajen imani. Ina fatan mun fahimta. Don haka ya za a yi kuma a ruɗe su da abin duniya? Dukiyan suka bari a Makka, ko muhakkak nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ba ya ga Mus'ab ibn Umair ba a cikin tsumma, ya ce ya shaida ya gansa wannan matashin yana cikin 'yan gayun garin Makka matasa, wanda in ka gan shi sai ka ƙara kallonsa tufafin jikinsa, amma yanzu ji abin da imani ya yi da shi, ko ji abin da imani da Allah ya mai da shi, ya koma tufafin da zai sa ma yana nema ba ya da shi saboda gudu wajen Allah da gudu wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma waɗannan su ne abin tuhuman wasu.
Waɗannan su ne wasu suke bibiya suna neman sai dole sun ce sun yi kuskure. Waɗannan mutanen wanda suka bar komai da komai nasu saboda Allah da manzan Allah, suka bar komai da komai nasu, suka bar gidansu. Kai yanzu ko duk abin da kake zaka samu a wani waje, an aka ce ka bar garinku ka bari har abada kenan. Allah kaɗai san so nawa zaka waiwaye. Ko ya garinku yake, ko da za a ce ka bar garinku yanzu, ka bar garinku kana wani ƙauye a Najeriya, muƙaddara Zaria ko garinmu dai ba shikenan ba, a ce za ka tafi Dubai, ka tafi kenan. To a ce maka in ka tafi ba za ka ƙara dawowa ba. Wallahi in aka ce mutane su yi layi, amma in sun tafi ba za su dawo ba, na tabbata wanda za su ce sun canza tunani ko a bari sai sun yi shawara sun fi yawa. Ko lamarin duniya ce ba kawai gaba ɗaya wannan. Amma sai ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna barin Makka suna zuwa Madina. Madinan ma lokacin tana garin da in an zo cututtuka ba ruwa, ruwanta duk kwatami, da an zo a ta fama da annoba, gari cike da annoba, su bar garin Makka, garin ni'imomi da duka wanda Allah subhanahu wataala ya tara, amma su dawo wannan garin saboda su gudu da imani, su bar dukiyar nasu, su bar ko yaƙi fa duk da aka shar'anta, duk da aka shar'anta, an shar'anta shi a farko dan abu ɗaya ne kawai. Mutanen nan kun bar garinku, dukiyanku gaba ɗaya sun yi satsu a kai, sun yi saitsara a kai, sun danne, sun mallake. To ga su can zuwa da wani dukiya, ku bi su ku kwaci abin da za ku kwata na dukiyanku. Ina fatan mun fahimta. Wannan fa shine ainihin dalilin tashri'in yaƙi a musulunci na Badr da aka yi da sauran duk abin da ya biyo bayansa, wanda sauran kuma zaka samu akhdh bi tha'r ko radd fi'l ne. To yan uwa, a rashin basira sai ya sa wai wasu suke ganin cewa ai waɗannan sahabban in aka hana su abin duniya, to wace abin duniya kuma wanda tsau'iyan da san ransu suka baro abin duniya suka zo wajen lahira. Kuma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwa mu fahimci wannan da kyau, ka'ida ce muhimmiya ƙwarai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sallallahu alaihi wasallam shi baya kwadaitar da mutane akan su yi abu zai ba su duniya, baya yi, baya yi. Ku tuna a bai'atul Aqaba, ba a yi hijira ba lokacin. Mutanen Madina sun zo ne su ji, kuma ba san Allah ba, ba wai musulmai ba ne, sabbin musulunci ne. Su ji idan suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me za su samu? Mun yadda za mu taimake ka, za a yi agreement ne, za mu taimake ka, za ka je wajenmu, za ka zauna, za mu baka masauki, za mu yi kaza, za mu taimake ka. To amma mu kuma me za ka mu samu? Zatansu a matsayinsu na 'yan adam a lokacin zai ce in muka yi jihadi, muka sami buɗi, muka sami ƙasa, za mu baku raƙuma jajaye, za mu baku gonaki, za mu baku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna, aljanna, shi za a baku aljanna, kuna da lahira, lahira ba duniya ba, baya kyauta da duniya. Mecece duniya da zai kyautanta? Lahira, zan baku lahira. Ko ganin shine Allah yake gaya mana a suratul Tauba ko inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, ya karɓi dukiyan nasu, ya karɓi ransu, ya ce zai ba su a lahira, kuma sun yadda. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Ku yi albishir wa juna da wannan kasuwanci, kun ba da ranku, kun ba da dukiyanku don Allah ya baku a lahira. Shi Allah haka kasuwancinsa yake, shi Allah haka kasuwancinsa yake, manzan Allah haka kasuwancinsa yake. Shi yasa Ammar ibn Yasir, Allah ya kara masa yarda, ran da aka zo ana gina masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mutane na ɗaukan tobali ɗaiɗai, Ammar na ɗaukan bibbiyu. Ni da kai abinda za mu ce, ka Ammar ka kyauta, gobe in muka sami kuɗi za mu baka, ko makamancin wannan, ko za a baka raƙuma, ko za a baka mata kuyangi, ko za a baka. Ba irin kyautan annabi ba kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wai ha Ammarin taqtuluhu alfi'atul bagiya, Yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Wai wannan shine tukwicin abin da yake yi. Zai yi shahada, za a shahadantar da shi. Kai, madalla da Ammar, wannan ƙoƙari haka, to zaka sami shahada. Shi kuma ba daɗi a wajensa kaman wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kwadaitarwa da abin duniya, baya cikin irin masu cewa, bal ya gaya masu ma shi duniyar ma yake tsoron masu. Mal fakra akhsha alaikum, ko mal fakru akhsha alaikum, walakin akhsha alaikum ad-dunya an tubsata lakum kama busitat liman qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Dan haka wannan shine karantarwar musulunci. Dan wannan kuma shine abin da su munafukai da Yahudawa wanda suke cewa kada a baiwa mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, shine abin da basu fahimta ba. Da sun fahimta, da sun gane maganar babu duniya a cikin ta kwata-kwata, Allah aka nufa kadai da abin da ake yi. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Lallai mun tanadar wa kafirai azaba mai wulaƙantarwa, mai ƙasƙantarwa. Yadda suke ganin suna wulaƙantar da ƙasƙantar da musulmai, to su ma a lahira Allah zai wulaƙantar da su, zai ƙasƙantar da su. Za mu haƙura haka nan, akwai tambayoyi da yawa, za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyin insha Allah. Kawo duka su kenan. Wannan ya ce yana cikin tafiya ne sai iska da ruwa suka taso, yana tafiya a hankali sai ya ji ya bugi wani abu, bai dai san mutum ne ko ba mutum ba. Wasu suka ce mutum ne, wasu suka ce ba mutum ba. Ta ai bai sani ba. Abin da zai yi, wai shin yana tambaya kamar akan kafara ne. Ba za a yi maganan wani abu ba sai idan ya tabbatar cewa mutum din ne. Amma yanzu ai zato ne, shi kuma zato ai ba yaƙini ba ne. Yaƙini shine kawai ya bugi wani abu, amma me ya buga, mutum ne ba mutum ba, ya rasu bai rasu ba, wannan ba abin da zai gina a kai ba ne. Sai dai in yana so ya barrantar da addinin shi, ya barrantar da zimmansa, to babu laifi ya dawo ya bincika. Wata rana ko ana ruwa a daidai nan wani mutum, to kaga mutanen garin za su ce ai ko ranan kaza kaza ya faru, zai ji labari yana da rai ko bai da rai. In ya rasu shikenan sai ya azumi. Wannan tana tambayar matar ta koma gidanta har sama da shekara ɗaya, daga baya alkali ya raba aure. Za ta yi idda ƙwarai, idda ai ibada ne mai zaman kanshi, za ta yi idda daga lokacin da aka raba aure. Komawanta gida ta zauna shekara ɗaya, wannan ai tana nan a matar mijinta. Wannan ya ce shi haifaffen Zaria ne, iyalinsa suna zama a Kaduna, shi kuma yana aiki a Abuja. Wani gari zai yi kasru a cikin ukun? To mu dai a karatun da muka iya a Zaria zai kasru, a karatun da muka iya, amma wasu za su ce har a Abuja ma zai yi kasru, amma dai a Zaria ne zai yi kasru, saboda mutum ba ya kasru a garin da iyalinsa suke, saboda ya zama wajen a watan sharuɗan kasru a istibani ne da iqama. To idan ba su haɗu ba, ba za a cika sallah ba. To kaga a nan Zaria ba iyayensa, duk da garinsa ne. Abuja ya yi istitanin Abuja kuma ya yi iqama. Kaduna yana da iyali a Kaduna, amma tun da baya da iyali a Zaria, in ya je Zaria zai iya sallan kasru in cikin kwanakin kasru ne, ba zaman da ya wuce zaman kasru ba ne. Mun sani matsalan da kwanakin kasru ko matsala ce ta saɓani, ba wai hadisi ne ya zo ya ce kwanaki kaza ne na kasru ba, saɓani ne na malamai da ijtihadin su. Wani na tambaya akan nisabin zakka. Nisabin zakka ni zan iya faɗi da gram kawai na gold, ban sani ba da naira, amma inda naira ne ina ganin zai kusa miliyan 2. Abin da yake faruwa, nisabin zakka shine gram 84, gram 84, a ko mu ce 85 na 21 karat, 21 ake cewa ko 22, babban gold dai, a 24 ya yi yawa, to mu ce 22 karat, gram 84. To gram 84 ɗin nan, kaga idan kowane gram dubu 20 ne misali. To malam ya ce 25 ko? To sai kai lissafi, sai kai multiplying ɗin shi so 84. To in wannan kuɗin ya kai, to za ka fitar da rubu'ul ushri, wato 2.5%. Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Yanda ake fitarwa da ya kuɗin ake fitar da su da sauransu, wannan insha Allah mun sami lokaci zuwa gaba za mu. Ya ake ciyarwa ga wanda baya iya yin azumi? A yanda ake ciyarwa shine kowane rana zaka ciyar da gwargwadon abincin mutum ɗaya, kamar mu ce mudu ɗaya kenan na abinci ga mabukaci. Amma da yake magabata su in ka ba su hatsi da mutanen karkara ka ba su abinci, amma a bariki in ka ba mutum hatsi ba abinci ka ba shi ba, ko? Saboda haka in zaka ba shi kaɗan haɗa masa da cefane kuma zai yi kyau. Ya ce mace za ta iya yin shugabancin ƙasa ko jiha. Wasu malamai suna ganin za ta iya, saboda sulta ce tanfidiyya ba sulta tafwidiyya ba. Sultar da ba za ta iya ba shine tafwidiyya. Abinda ba za ta iya ba shine kamar alƙalanci da kuma sulta tafwidiyya. Wata an ce sulta tafwidiyya shine sulta shugabanci da za a ba mutum wuƙa da nama, ba wata shugabancin kuma da ita ma take kuma wato samansa. Amma dai da yawan malamai suna ganin ba za ta iya ba, saboda hadisai da yawa sun nuna hani ga shugabantar da mata a cikin lamarin rayuwar jama'a haka. Wai, wannan tambaya yana da wahala. Ya ce mutum ne ya gudu da mace suka yi aure ba da yardan ahalinta ba. To ahalinta a nan wane ne ahalin da yake nufi? Yana nufin waliyi mujbiri ko ba waliyi mujbiri ba? Budurwa ce ko bazawara ce? Kowace tana da hukuncinta. Ita budurwa ba a mata aure da tilas, ba a mata aure ba yaddan waliyinta mujbir shine mahaifinta. Idan marainiya ce ba ta da waliyi mujbir, amma dole sai da yardan waliyanta, amma sai da waddanta ita ma dole. Shi yasa ba a yarda a yi wa marainiya aure kafin ta mallaki hankalinta ba, saboda ba a mata aure ba yardanta, ba tilasci a kanta. Idan bazawara ce mafi kyau waliyanta, amma ita za ta iya zaɓen shugaba ko sarki ko wani dai shugaba cikin al'umma ya zama mata waliyi. Ina fatan mun fahimta. To saboda haka ya danganta da wace irin mata ce. Wannan ya ce yana tambaya akan hukuncin istikhara. Sunna ce mai kyau. Jabir ibn Abdullahi ya ruwaita a hadisin Sahih Muslim ko? Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an. Zuwa ƙarshen hadisin, idza hamma ahadukum bi amrin, zuwa ƙarshe, falyusalli rak'atayn wal yaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, zuwa ƙarshe. So sunna ce istikhara, baiwa Allah zabi a cikin abin da ya shige maka duhu baka san menene mafita a kansa ba. Kyau. Masha Allah. Wani ya tambayi ne akan zakka. Ya ce ana fitar da zakkar rent na gida idan an bayar na shekara ko kuɗin ba ajiye shi ba? Tambaya mai kyau. Idan yana da wani kuɗi da ya kai nisabi, mu kula. Kana da kuɗinka, kana kasuwancinka, kana da kuɗi ya kai miliyan 10 misali da kake juyawa, kuma kana da gidan haya, kana fitar da zakka 1 ga watan Ramadan, sai aka biya ka kuɗin hayanka 28 ga watan Sha'ban, wannan kuɗin zai shiga cikin kuɗinka na zakka, za ka fitar da zakka. Ina fatan mun fahimta. Idan ba shi da shi, shi kenan kuɗin shi ya gaji gidan hayan ne, shi kenan masa wannan gidan. Bayan shekara sai aka biya shi kuɗin haya na wannan gidan, shine farkon kuɗi da ya kai nisabi da ya fara mallaka. To a nan ƙauli mafi rinjaye ba zai fitar masu da zakka ba har sai shekara ya kewayo masu. Akwai tafasil, akwai ƙarin bayani, amma dai wannan bayanin ina ganin zai wadatar da mai tambaya, ba zai fita daga ɗayan wannan yanayi biyun ba. Wannan ya ce ya yi investment na naira miliyan 5 a power sector.
Zai biya zakka daga kuɗin? Ƙwarai da gaske, ƙwarai zai biya musu zakka. Ai kuɗi ne mutamawil, saboda haka zai biya musu zakka a idan kaman shares ne ko wani abu makamancin wannan. Amma idan da misali kuɗin ya sai wani inji ne da ake amfani da shi ko makamancin wannan, to ba za a cire ma injin kuɗin zakka ba. Amma dai tunda investment ne yayi a wani abu haka, za a fitar mashi zakka. To tambayansa na uku kaman abu ɗaya ne, idan an bani dividend zan biya zakka akan kuɗin? Shi ma a haɗa shi da ƙa'idan gidan haya da muka faɗa, a bashi da haɗa shi da misalin gidan haya. Idan dama kana da kuɗin da kake wa zakka, to zai shiga cikin kuɗin zakkanka. Idan dama baka da kuɗin da kake zakka, to amma shi dividend na wani irin investment ne? Idan investment ɗin dama na kuɗi ne, shares ne kake da su da sauransu, kuma kuɗi ne suke juyawa, ba wani fixed abu ba ne, to ai dama kuɗin kansu ma suna zakka, ba dividend ɗin ba. A shirka ne mutum ya ce annabi ka azurta mu, haramun ne. Ba a cewa annabi ka azurta mu, sai dai Allah ka azurta mu dan darajan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba a cewa annabi ka azurta mu. Abin da yasa ban ce shirka ba ne, saboda mas'ala ce dayyika jiddan, abin da ya shafi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma dai ba a cewa, ana roƙon Allah ne, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ba a cewa annabi ka azurta mu, Allah ka yi mana don annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine mafi dacewa. Idan mutum baya da halin aure sannan rashin lafiya zai hana shi azumi. Ha to shikenan, ba ma sai auren mutum dama baya da lafiya ko? Idan kana da kuɗin wani a wajen ka har ya wuce shekara, za ka fitar masa zakka, ai ba naka ba ne, kai ma ka faɗa kuɗin wani, so ba naka ba ne, kuɗin da kake juyawa na mutane ba naka ba ne. In za ka yi zakka, za ka yi lissafin ainihin kuɗinka ne. Watan akwai ya danganta idan kuɗin maraya ne ko kuɗin ba maraya ba. Idan matsalan akan maraya ne, to akwai saɓani. Akwai saɓani, saboda kaga shi maraya ba mukallafi ba ne, babu zakka a kansa a matsayinsa na yaro. To shin zakkan haƙƙin dukiya ne ko haƙƙin mai dukiya ne? To an yi saɓani. Mafi yawan malamai sun tafi akan haƙƙi ya wajaba akan mai dukiya ne, da haka dukiyar maraya ba za a fitar mata zakka ba. Wasu kuma sun tafi akan a'a, haƙƙin dukiya ne, saboda haka za a fitar wa dukiyan ita kanta da zakka, ko da marayan shi bai kai lokacin taklifi ba. Wannan yana tambayan zaman tahiya akan dudunniya. Me ya ake akan kallon? Menene zaman tafiya akan dudunniya? Ba kyau, bai dace ba. Ana zaman tahiya akan kafa ɗaya, a kwantar da ɗaya, a miƙe ɗaya, a kafa ɗaya. Shine zaman tahiya na sunna. Ko kuma a kwantar da ɗaya su duka ɗin ma. To da yake duk hadisai sun zo da duka, sai Imam Malik ya ce to a tahiyan tsakiya a kafa, a tahiyan ƙarshe a kwantar, wato dan a sami duka siga biyu ɗin. Da Allah a karanta mun, ban gane tambayar ba, a karanta kawo sauran. Wannan ya ce za a yi aske wani gashi, wani sashi na gashi, a bar wani sashi, bai dace ba. Nau'i ne na tamthil, bai dace ba. Aski in za a yi aski ana aski gashi gaba ɗaya, bai kamata a aske wani sashi a bar wani sashi, sai dai inda lalura na yin haka ɗin, ko kuma in shi danginmu waɗancan ne. Ya halatta ka taimaka wa Kirista da abin da abinci da rana cikin azumin watan Ramadan? Wasu na ganin ba za a yi ba, amma babu laifi, shi ai azumin ba farillansa ba ne. Wasu malamai suna ganin ba za a yi ba, ko masu sai da abinci ma bai halatta siyar ma wanda ba musulmi, amma dai wannan kaulin su ne. Da yawa daga malamai suna ganin babu komai za ka yi tunda shi ba farillansa ba ne a azumi din.
Wannan ya ce ana ba da shawara masu kula da wannan na'urori su daidaita abin daidaita sauti. Wato abin da yasa na karanta takardar, akwai abin da nake so in faɗa ne. Alhaji Ismaila Isa Funtuwa, Allah ya ji kansa da rahma. Ƙarshen aikinsa da muka sani a duniya, wanda muka sani, shine ƙoƙarin gyara public address system na wannan masallacin. Ƙarshen aikin da ya yi a duniya da na sani. To amma da abin bakin ciki, an ɗauko contractors da suke aikin na haram ɗin Makka, su ya biya domin su zo su fixing na wannan masallacin. To amma sai ya zama a lokacin COVID-19 ɗin nan. To har yau duk kayayyakin aikin sun iso Nigeria, amma su injiniyoyin har yau ba su iya isowa ba saboda ba su sami dama daga gwamnatin Saudi Arabia na su zuwa Nigeria ba. Amma ya biya su kuɗi komai da komai, kayan sauti komai da komai an ɗauko, suna Nigeria yanzu haka, ƙila ma suna masallacin nan, amma injiniyoyin har yanzu ba su sami fitowa daga Saudiya su zo Nigeria ba. Kuma ana kai da kawowa akan haka ɗin, amma bai yiwu ba saboda restrictions na COVID-19. Da haka a yi haƙuri, ba abu ne da ake da gangar ba. Matsalan public address system ɗin National Mosque da ɗaɗɗe ne ƙwarai. Ko mu a wajen karatun nan shekaru da yawa kamar 5 ko 6 da suka wuce, mun taɓa haɗa kuɗi muka sai kayayyakin na'urorin sauti, zaton ce wannan masallacin ba zai iya ba ne. To amma suna na a ajiye wanda muka siya ɗin. Kuɗi mai yawa lokacin aka haɗa, na san da yawa sun manta, 2015 aka sai na'urori masu kyau. To amma suna nan a ajiye. Dalili, ni ba injiniya ba ne, amma an ce inda na'urorin suke, ginin masallacin ya yi kauri ƙwarai. Daga inda na'urorin suke zuwa amsa kowan wata injunan gudanarwan suke zuwa inda loudspeakers ɗin suke. Saboda haka ake samun matsaloli. Amma dai yanzu wannan matsalar insha Allahu da waɗancan injiniyoyin sun fito, saboda mun sani haramain dai duk duniya ba inda ke da public address system mai kyau kamar na haramin Makka da Madina, duk duniya. To kuma su injiniyoyin kamfanin da suke wannan aikin su ya je ya biya, Allah ya saka masa da alkhairi ya ji kashi da rahama, su ya je ya biya akan su zo su yi na National Mosque. To amma dai har yanzu ba su damu daman fitowa su zo din ba. So a yi haƙuri, ba abu ne da yake faruwa da gangar ba, wato system ne da ya gaji kuma ana iya ƙoƙari a ga an yi fixing ɗinsa. Wannan tambayan, shin za a iya yafe ma mutum idan ya rasa dukkan mahaifansa, alhali kuma an ce ba wani ibada da za a karɓa ga wanda ya rasa dukkan mahaifansa? To ani ban san wannan maganan ba, ban san cewa ba a karɓan ibadan wanda ya rasa duk mahaifansa ba, ban gane abin da yake nufi ba. Wannan na tambaya mene amfanin canza wuri a masallaci domin yin nafila. Ya zo a hadisi cewa idan mutum wurin duk da mutum ya sujada ko ya zauna ya ibada a masallaci, wurin na masa shaida. To shi yasa bayan Allah suke son idan sun idar da sallah su canza wuri. Kuma kaga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance bayan idar da sallah yabtadiruna sawari yusalluna ilaiha, suna canza wuri su koma bayan pillars ɗin nan suna sallah a bayan pillars. To ya nuna suna canza wuri daga inda suke kenan. To duka dai wannan dalilai ne da yasa ake canza wuri, wallahu a'lam. Wani tambaya idan mai azumi yana amfani da inhaler. Inhaler iska ne ko ruwa ne? Idan iska ne kawai kuma lalura ne gare shi amfani da inhaler ɗin nan, babu komai, zai iya amfani da inhaler ɗinsa a babin lalura, wallahu alam. Amma kaga ba zai sha taba ba, shi yasa nace babin lalura. In mutum ya sha taba azumin shi ya lalace, ko duk da shi ma za a ce iska ne, hayaki ne kawai, amma hayaki ne ba babin lalura ba. Wannan ya ce yana matuƙar sha'awa kuma yana makaranta kuma yana tsoron faɗawa saɓan Allah, ya yi aure mana. Dole sai an gama makaranta ake aure?
A wannan ya ce na ji na ce idan liman ya jira mamu a wajen wannan maganan wasu malamai ne, wata ina magana inda suke mubalaga wajen bayani akan a riya, cewa inda liman, saboda ai kaga ya wannan lokacin da ya dan jira a ruku'un dan wannan mutumin ne, ko ba haka ba? To suna ba da misali watan aiki dan wani, kaga yana cikin sallah ne ya dan jira dan wani mutum, to shine suke cewa misali na mubalaga akan aiki yanda za a kira shirya. Amma wannan matsalan saɓani ne, wasu na ganin ba komai. Ya ce me ake nufi da in mutum ya sauke ikhlas kafa uku yana daidai da Qur'ani? Bonus. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Bonus ne na Allah. Idan ka sauke ka karanta suratul ikhlas kafa uku kana daidai da wanda ya karanta alqur'ani a lada tun daga bakar hannas. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi kuma maganan kyautan Allah la yusalu amma yaf'alu. Ba a tambaya Allah dan me wannan dan ƙaramin aikin. Ah, ba ya ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard ba? Ko? Ai wannan kyauta ne na Allah. In ya so sai ya ba mutum dan ƙaramin aiki sai ya bashi lada na ban mamaki. Ko? A ce kawai ka shiga wani masallaci ka yi nafila yana daidai da wanda ya umra. Ko? Ko a ce ka yi raka'a kaza yana daidai da wanda ya ibadan shekara kaza, ga lailatul qadri nan khairun min alfi shahr. Ko? Wani sahabin manzan Allah da ya ji wannan ni'imar sai ya zo kawai shi yana sallah in yi fatiha sai ya ta kul huwallahu qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma in ya karanto sura in ya sauke sai qul huwallahu ahad allahu samad. Nan suka ce kai wannan bid'an fa ya zaka zo mana da wani abu wanda fa manzan Allah bai yi ba mu gan shi ba. Suka je suka gawa manzan Allah wannan shi kullum suka ce sai ya bar sallah, ya ce to wallahi sai dai ya bari, amma shi sai dai ya kul huwallahu din. In ya taso raka'a ta biyu kul huwallahu ka kul huwallahu lafiya. Yazo aka zo aka kawo karan shi wajen manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lafiya, ya ce wallahi santa nake. Manzo Allah ya ce santa ya kai ka aljanna, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Wannan ma yana tambaya akan a maganin speaker cewa 75% mutanen masallaci ba su ji saboda matsalan speaker. Wallahi ba matsala ce da gangar ba, sai dai za a ƙara ƙoƙari insha Allah wajen magancewa. Amma kamar dai yadda na faɗa, na dai yi bayani, so ana koyaushe insha Allah za a ga an magance wannan matsalan bi iznillah. Wannan ma magana ne akan speaker. Allahu akbar. To insha Allah, insha Allah zai zo ƙarshe in Allah ya yarda. Wai ya ce yana son kyautata wa iyayensa amma yawancin lokaci ba shi da abin da zai yi. A ba gaskiya ba ne. Ya ɗauki kyautatawa kawai ba da kuɗi ne. Muhammad ibn al-Munkadir abin da yake yi wa mahaifiyarsa, saboda tana da ƙasan garinsu akwai sanyi, in dare yayi, malamin Imamu Malik kenan, in dare yayi sai ya je ya kwanta a ƙasa, sai ya ce mamansa ta ɗaura ƙafafunta akan fuskan shi. Tana kwance ta ɗaura ƙafafunta akan fuskan shi har gari ya waye, har asuba. Shine kiyamun lailinsa. Yana cewa ƙila Allah ya kalle shi a wannan yanayin ya tausaya masa. Saboda haka cewa baka da abin da zaka yi ma iyayenka ba gaskiya ba ne. Suna buƙatar wanda zai wanke musu kaya, suna buƙatar wanda zai abubuwa da yawa. So ba wai sai ka ɗauki kuɗi ka ba su sannan kai wa iyaye ba. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.